Jikar Makata littafi na 24, ci gaban labarin namu. Ba komai ya ɗaga masa hankali ba sai na shanunta da ke up and down yayin da take dire-direnta. Tana shagwaɓa da koke-koke. Jawo ta yayi jikinsa kamar mayunwacin zaki. Ya haɗa bakin su wuri ɗaya yayin da ya shiga kaiwa lips ɗinta hari na musamman da tongue ɗinta ba ƙaƙƙautawa. Take Shatuwa ta yi mai tare da biye masa ita ma, musamman lokaci ɗaya jikinta ya karɓi saƙunansa saboda kayan matan da take sha, kuma kazar yau ta musamman ce ta ci. Nishi suke yayin da gaba ɗaya Haidar ya susuce, ƙoƙarin raba Shatuwa yake da rigar jikinta, saboda tuni hannayensa na cikin rigarta yana murza na shanunta saboda babu bra a jikinta. Saurin janye jikinta Shatuwa ta yi ƙarfin yi tare da cewa, "Yayana, a gidan Ummi muke, kada wani ya shigo ya gan mu," ta faɗa a kasalance. Da ƙyar Haidar yake buɗe idonsa yayin da ƙafafuwansa ma ya ji sun masa nauyi. Kansa ke juya masa, tangal-tangal yake kamar wanda ya sha kayan maye. Har ya kai kansa kan gadonta ya zauna tare da dafe Hajiya babbansa da hannu ɗaya da ke hayaniya tana shirin tsinkewa, yayin da hannunsa ɗaya ke kan mararsa. Yake kan maransa da ta fara ɗaurewa saboda masifaffiyar sha'awar da ke damunsa. Babu abin da yake buƙata sai gindi. Mintuna 3 ya yi a haka kafin da ƙyar ya buɗe bakinsa. "Ɗauko hijab ɗinki mu tafi." Daidai Baba na shigowa ɗakin da yake ƙofar a sake ya barta. Ajiyar zuciya Shatuwa ta sauke, da yanzu Baba ta same mu fa, ta faɗa a ranta. A haka ya haka yarinyar Ummi, ya na ganki tsaye ke da ya kamata ki shiga haɗa kayanki kin bar sa zaune? Baba ta faɗa yayin da ta wuce ta jawo akwatin Shatuwa cike da takaicin Shatuwar na ganin ta a tsaye. "Ina zan je da kaya cikin daren nan, Baba?" Shatuwa ta faɗa tana kallon Baba da ke haɗa mata kaya. "Gidan mijinki. Haidar, ka je mota ka jira ta, tana zuwa." Ummi ta faɗa wacce shigowanta kenan. Miƙewa Haidar ya yi, da ƙyar yake taka tiles, still hannunsa na kan azzakarinsa. Da ido Ummi ta raka sa kafin ta juyo kan Shatuwa. "Yarinyar Ummi, maza ki je ki yi wanka, ba za ki tafi haka ba." Ummi ta faɗa babu musu, ita ma Shatuwa ta wuce ban ɗaki don yin wanka cike da murna abin ka da ƙuruciya. "Yauwa Baba, haɗa mata kayan, sauran gobe sai a kai mata. Fiddo mata da atamfa da hijab ta saka yanzu." "To Hajiya," Baba ta faɗa tare da yin abin da Ummi ta ce. "Wallahi Baba, na so yarinyar nan ta yi karatu kafin ta tare, kuma biki na so a shirya na musamman. To haka Allah ya hukunta." Ummi ta faɗa cike da rashin jin daɗi. "To Hajiya, haka Allah ya hukunta, sai haƙuri," Baba ta faɗa. Mintuna 10 sai ga Baba ta fito da akwatunan Shatuwa wanda ta saka Mande mai sharan gidan ɗaukan akwatunan ya kai boot ɗin Haidar da ya ƙagu Shatuwa ta fito. Ba Shatuwa ta fito ba sai ƙarfe 9:30. Baba da Ummi ne suka raka ta har mota. Sai murna take, kowa na kuka idan za a kai shi gidan miji banda Shatuwa. Duk da nata zuwan gidan mijin na daban ne. Ja'irar yarinya, Baba ta faɗa tana dariya. Dariya Ummi ita ma ta yi. "Yaron Ummi, gobe ka zo, ina son ganin ka." "To Ummi," ya ce tare da jan motar suka bar compound ɗin, wanda da ƙyar ma yake driving kasancewar rikitacciyar humrar da Ummi ta bawa Shatuwa ta saka kowane saƙo na jikinta, sannan ta haɗo ta da kaya da yawa na ɗaukar hankali, ta gwada mata yadda za ta yi amfani da su da yi mata 'yan nasihohi. Shine dalilin ɗaukan lokacin da suka yi ba su fito ba. Wata ɗaya aka yi ana mata lectures na zaman aure bayan wanda Makata take mata shekara da shekaru. Kuma Baba ma ta taka rawar gani. To fa Shatuwa ta haddace komai tsaf a kanta.
A hankali ya shigo da motarsa ya yi parking a parking space, tare da saka masu aiki suka shigo da kayan Shatuwar har bedroom ɗinsa, wanda nan ne ya yi mata masauki. Rufe ɗakin ya yi, ya saka key tare da ƙara AC ɗin ɗakin. Kallon ta ya ce, "Ki jira ni na yi wanka na zo mu yi sallah." Yana gama faɗin haka ya shiga cire kayan jikinsa a gabanta. Saurin miƙewa ta yi ta ciro Hollandia biyu da suka zo da shi mai sanyin gaske a cikin leda. Ta ɗauki kazar da suka zo da ita wacce sai ƙamshi take zubawa. Da sauri ta sauko ta yi hanyar kicin bayan ta buɗe ɗakin. Murmushi kawai ya yi tare da cewa, "Za ki yi bayani ne yau." Zuba kazar ta yi a kula, ta ɗauko plate tare da haɗo masa kofi a cikin ɗan ƙaramin flask da ta gani kicin ɗin. Ta fito ɗangwas-ɗangwas jikinta ta ɗangwas-ɗangwas. Sam fa ta ma manta da matarsa ita. Ɗakin ta shiga tare da zaunawa tana jiransa. Mintuna 5 sai ga Hajiya Saude ta shigo ɗakin, wanda tun ɗazun ta ji shigowarsa a tunaninta shi kaɗai ne. Saye take da doguwar rigar barci, kanta babu ɗankwali, babu attach, kamar an yaƙin Badar, babu attachment. Ta cire sa kitson kanta har an daina ganin tsagansa, saboda ita fa ta yarda da gashin doki, tana da su yafi 20 kuma tsadaddun gaske. Gaban Hajiya Saude ne ya riƙe ce ya faɗi lokaci ɗaya ganin fuskan Shatuwa. Ba komai ne ya gigita ta ba sai tsantsan kyanta. Ɗazun nan dishi-dishi ta ganta, amma tsaf ta shaida fuskanta. Kallon kallo aka shiga yi ita da Shatuwan kafin Shatuwa ta tuntsire da dariya tana nuna fuskan Saudan da hannu. "Kan uban can, me kike yi a ɗakin mijina don ubanki cikin wannan daren?" Tsare da dariyar ta Shatuwa ta yi tare da miƙewa tsaye. "Fice daga ɗakin nan." Shatuwa ta nuna wa Saude ƙofa fita. Mamaki ne ya kama Saude ta yanda ƙanƙanuwar yarinya irin wannan take da ƙarfin hali. Kafin ta bawa Shatuwa amsa ne har da ya fito. Ihu Shatuwa ta kwaɗa ganin fitowar Haidar ɗin tare da rugawa gun Haidar ɗin, ta ɓoye bayansa tana kuka wiwiwi. A rikice ya riƙo ta yana faɗin, "Me ya faru, Pretty? Menene?" Haidar yake faɗa yayin da yake laliben jikinta a tunaninsa ko wani abin da ya cije ta. Mamaki ne ya kama Hajiya Saude ganin kamar ba Haidar ɗinta ba. Wai shi ne yau ke tambayar wata macen da ba ita ba abin da ya same ta a rikice? Abin da ma bai taɓa mata ba. Maganar Shatuwa ne ya dawo da ita hayyacinta. "Yayana, wannan ne ta shigo yanzu, wai na zo na fita daga ɗakin nan, ni wace ce? Ko ta zo ta ɓaɓɓalla ni," Shatuwa ke ta faɗa tana ci gaba da kukanta kamar da gaske. Kallon direction ɗin da Shatuwa ke nunawa yayi, da mamaki yake kallon Saude wanda shi da ƙyar ma ya iya shaida ta saboda munin da ta ƙara. First in his history na zaman su yau ya ga muninta, mummunan muni ma. "Lol, ni ko na ce ganin tsaleliyar mace ne a gaban ka yasa haka. Yaushe kika dawo?" Ya faɗa da mamaki yana binta da kallo kamar wacce aka koro. "Kin ga, fice min daga ɗaki, Pretty tsoron ki take, kuma wallahi tallahi ko da wasa kika ƙara ɗaga mata yatsa balle ki ƙoƙarin zagi ko dukanta, sai na ɓata maki wallahi tallahi," ya faɗa cike da tabbatar da abin da yake faɗa. Kan uban can, akan tsinanniyar yarinyar nan Haidar yau ni zaka kora a ɗakin ka? Dan ubanka ni zaka ci ma mutunci akan wulaƙantacciyar yarinyar nan? Wallahi yau ni ko ita. Ka ji min makirar yarinya? Ta faɗa tare da tunkarar lamps da ke ajiye kan bedside drawer. Sandarewa Haidar ya yi jin zagin da Saude ta masa. Daman ba ta da tarbiyya. Daka mata wata rikitacciyar tsawa ya yi, sai da hanjin cikinta suka motsa. Da gudu Shatuwa ta ɗale sa Tana makyakyatar tsoro na makirci wanda sam babu wani tsoro da taji, domin Shatuwa renon ƙauye ce mai taka kowa son ranta, to tsawa bata tsoro. Rungumota ya ƙara yi cike da tausayinta, ganin halin da ta shiga ga ta ƙanƙanuwar yarinya. Ganin Saude tana shirin ɓata masa wannan daren ya saka sa takawa har bed ya duƙa ya sauke Shatuwa, yayin da yake ɗan shafa bayanta alamun rarrashi kamar baby. Takaici ya ƙara kama Saude, fashewa ta yi da kuka tare da barin ɗakin da gudu. Yana ajiye ta ya ji ya rufe ɗakin ransa a ɓace, wai yau shi Saude za ta zagar ma uba, daman ba ta da tarbiyya, ya faɗa a zuciyarsa. Dukawa ya a gabanta ya goge hawayen fuskanta ya ce, "Ya isa Pretty, ki yi haƙuri kin ji, tashi ki je ki yi alwala." Murmushi ta sakar masa mai ƙaya mai kwantar da zuciya. "Babu komai yayana, ai tunda ina da kai na san ba za ka taɓa barin waccan matan ta dake ni ba," ta faɗa a hankali. "Insha Allah Pretty," ya faɗa tare da sauke ajiyar zuciya cike da tausayinta, saboda ya ga zallan yarinta a tare da ita, to tabbas Saude za ta iya cutar da ita. Ni ko na ce uhum. "Tashi ki je ki yi alwala mu yi sallah," ya faɗa yana ƙara gyara mata fuskanta da hawaye suka ɓata mata. Hijab ɗinta ta cire tare da yin toilet. Bin bayan ta yayi har ta shige kafin ya miƙe ya wuce don shiryawa. A toilet kuwa rufo ƙofar ta yi ta jingina bayanta da ƙyauren toilet ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ke kallon mijinta ta zage sa? Allah sarki yayana, wallahi ya bani tausayi. Ta yaya zai riƙa zama da kalar wannan macen? Ba ta ganin girman iyayensa, shi ma baya da mutunci a idonta. Allah ka bani ikon yin biyayya wacce bata saba maka ba a wurin mijina. Allah ka kawar da duk wata fitina da za ta kunno kai a rayuwar aurena. Shatuwa ta faɗa tare da fara alwala. Ɓangaren Saude kuwa rufe ɗakin ta ta yi da ki ta shiga kukan tashin hankali. Yau ne ta fara sanin ɗacin aure, yau ne ta fara kukan zaman aure. Kuka take kamar ranta zai fita. Rashin tashin hankalin da take ciki ya goge mata duk wani tunanin da take da shi a kanta. In fact, komai ya goge a ƙwaƙwalwarta. Babban tashin hankalin mijinta da ta gani rungume da wata macen, kuma ga su can ta baro a ɗaki ɗaya za su kwana, yayin da ita kuma take zaune a nan tana kuka. Ji ta yi da ta san wannan rana za ta zo mata, da wallahi ta roƙi mutuwa da wannan rana. Da dai wannan rana dai a gare ta ƙwara ta mutu. Kuka take tana mulmula a ƙasa, faɗi take, "Na bani, na lalace, wayyo na bani." Kuka take babu tunanin tashi ta faɗa wa Allah, ballantana ya ji tausayinta ya cece ta. To masu saurare na, ni zan dakata littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmuwar da kuke bani ta hanyar yi mana subscribe da like. Ta ku ce har kullum ɗar amana Nobas. Na gode.